Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake zagayowa cikin wannan wata mai albarka. Allah ya bamu albarkacin shi. Suna na Rahama Sanusi Mato, wanda kuka fi sani da Mato's Favorite Dishes a Instagram. Yau abin da zan gwada muku shine chicken donuts da kuma dipping cream ɗin shi. So ku biyo ni don ganin yadda zan yi shi. So wannan shine chicken donuts kamar yadda kuke gani da kuma dipping cream ɗin shi. Ana yin shi ne gashi nan very crunchy. Da farko zaki saka chicken breast, sai ki saka pepper and onion, sai ki saka wannan soy sauce ne, sai ki saka sweet chili sauce, sai ki sa black pepper, sai ki sa seasoning, sai ki sa wannan paste ɗin da na amfani da shi yana ƙunshe da ginger, garlic da kuma sauran spices masu fitar da flavor wa abinci. So na saka, sai na saka oil, sai na sa a blender na yi blending ɗin shi till smooth. Gashi nan yanzu zaki samu ko leda ko kuma ziploc, duk wanda kike da shi, sai ki saka a ciki, sai ki babbaza shi, sai ki rufe, ki kai shi freezer, ki freezing ɗin shi kamar awa 1 zuwa awa 2 haka. Bayan kin yi freezing, saboda wannan freezing ɗin da zaki shi zai baki sauƙi gurin yanka shi in kin zo ki samu shapes. So daga farko zan fara yanka shi into cubes ne, daga baya kuma sai in mulmula shi, sai in babbaza shi kamar yadda ake yi wa donut. In na baza shi ba zan bula immediately ba, sai na zo soyawa. Zan sa a cikin flour, zan yi coating a flour, sai in saka a cikin egg, sai in sa wannan bread crumbs ne da cornflakes na haɗa, sai in saka a ciki. Yanzu gashi na zo soyawa, sai na sa man gyaɗa a hannuna, sai na bula tsakiyan, sai na soya shi a cikin mai mai zafi, amma kuma man ba ban bar wuta kuma da yawa ba, amma kuma mai na yana da zafi, so shikenan. Yanzu kuma zan gwada muku yadda za ku yi dipping cream ɗin nan. Da farko za ku kawo mayonnaise ku zuba, sai ku kawo ketchup ku zuba, sai ku kawo sweet chili sauce. In baka da sweet chili sauce, za ka yi amfani da hot sauce kawai, sai ka sa zuma. So sai ka kawo chopped parsley ka zuba a ciki, sai ka kawo black pepper shi ma ka zuba, sai ka yi mixing gaba ɗaya. Thank you so much, a sha ruwa lafiya, na gode.